Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wanda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun kwana ne a inda Yaya Habi ke ba wa ƙawarta Hajiya Laminde tarihin mahaifansu, kuma mun tsaya ne a inda ita ma kuma jarabawar JAMB ɗin ya haye, hakan ya sa ya samu fara haɗa digirinsa kai tsaye akan kasuwanci. Amma wannan karan sai da Malam Murtala ya taimaka mana domin ƙarfina ya ƙare. Na gama komai sai maganar wajen da zai zauna, tunda duka ɗakunan ɗalibai na makaranta hostel duk sun cika. Shi ya taimaka mana da kuɗin da na cika aka samu aka kama masa ɗakin. Kullum shi ya sa Ma'aruf yake mai da hankali a wajen karatunsa, domin ya fi kowa sanin wahalar da Yaya Habi sai kafin ta kai shi makaranta. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Abin kuma da yake sanya wa Ma'aruf jin daɗi shine ganin yadda kaf 'ya'yan Baba Kabiru babu wanda ya samu damar zuwa babban makaranta domin ci gaba da karatunsu. Tun daga sakandare ba ci gaba saboda gazawar mahaifinsu tare da rashin kwanyarsu. Shi da ake tunanin ba shi da gata, karatun nasa ba zai ɗore ba, sai gashi ya yi gaba ya bar sa a baya. Himma kenan wacce aka ce ba ta garago. Hakika ba abin da zai ce da Yaya Habi ta gama masa komai a rayuwa. Yaya Habi ta numfasa gami da haɗiyar yawun bakinta. Gaba ɗaya idanuwanta sun yi jajir, cikin kowane irin lokaci suna iya fitar da hawaye. Ta dubi Hajiya Laminde wacce gaba ɗaya jikinta ya gama yin sanyi. Labarin Yaya Habi ya taɓa mata zuciya. To Hajiya Laminde, kin ji irin rayuwar da na yi tare da Ma'aruf, don haka don ya yi min wannan biyayyar ai bai faɗi ba, na cancanci hakan ne. Hajiya Laminde ta jijjiga kai ta ce, ƙwarai da gaske Hajiya Habi, kin yi da she, gashi yau kina cin 'ya'yanta. Tabbas kin yi wa Ma'aruf halacci, kin so shi, kin kuma inganta masa rayuwa. Na tausaya muku ƙwarai da gaske. Ta girgiza kai ta ce, a irin wahalar da muka sha ban gaya miki komai ba ma, na gajarce miki ne domin idan na ce dalla-dalla zan miki sai mu kwana a nan ba mu tashi ba. Amma abin da na sani ne muka sha wahala na faɗa miki. Hajiya Laminde ta ce, to yaya Baba Kabirin yanzu da Allah ya yi wa Ma'aruf arziki? Ta yi dariya ta ce, ai baki san wani abu ba ma. Duk irin kuraren da yake cewa bai haɗa komai da mu ba, duk sai ya ƙare. Tun da ne aure, Baba Kabiru bai ƙara waiwayar mu ba har zuwa wannan lokacin da Ma'aruf ya kammala karatunsa. Rigima da saɓani ya ɓalle a kan maganar aurensa. Baba Kabiru bai sa baki ba. Mai gidana shi ya yi ta shiga da fita har Allah ya tabbatar da auren da babu wanda ya taɓa tsammanin auren zai tabbata saboda rikicin da aka sha. Duk Baba Kabiru bai san da mu ba, har maƙarƙashiya ya yi ta yi mana ta ƙarƙashin ƙasa don Ma'aruf ya rasa wacce yake so ya aura. Ta nisa ta ci gaba da cewa, Amma abin kunya da ban tsoro, a lokacin da Ma'aruf ya fara sayan mota gami da dasa tushen ginin gidansa da ya yi, sai Baba Kabiru ya rikice rana tsaka, sai gashi a gidana, wai ya zo ya gaishe ni ne ya ga halin da nake ciki. Abin ya ɗaure min kai ƙwarai da gaske. Daga bisani na yi tunani, sai na ga ba zai wuce dalilin da ya ga mun fara samun rufin asiri ba ne yake son ya janyo mu a jikinsa, ya nuna mana cewa mu nasa ne saɓanin da. Da yake a tsaye nake kamar da, sai na rintse idanuwa na, na yi masa kaca-kaca, na ce kada ya ƙara zuwa gidana, domin duk abin da zai mana daga baya ne, wai sadaka da bazawara, ba kuma don Allah yake yi ba. Haka ya fita cike da kunya da ɓacin rai, amma da yake mai shegen naci ne, haka ya koma ya yi ta bin Ma'aruf har sai da ya sako ya karɓe shi hannu bibbiyu. Hakan ko ya yi min zafi sosai, na wa Ma'aruf tattas. Sai ya nuna min ba mu da wanda ya fi Baba Kabiru, domin ba mu da wasu dangi sai shi da 'ya'yansa, saboda haka dole mu yi haƙuri da duk abin da ya mana a baya. Amma duk da haka ni ban haƙura ba, sai da mai gidana ya saka baki sannan na haƙura na turawa Baba Kabiru aniyarsa. Yanzu haka Ma'aruf har Maka ya kai shi ya gyara masa gidansa. Yanzu mu ne abin tunƙahonsa ba 'ya'yansa ba, waɗanda ba za su yi masa maganin ko ƙwandala ba saboda lalacewa. Mu ɗin da yake ƙyama yake gujewa, mu ne yau abokaran shawararsa, ba abin da zai aikata ba tare da ya yi shawara da mu ba. To, kin ga rayuwa kenan. Duniya makaranta ce, abar kuma tsoro ce. To kin ji yadda ya kasance tsakaninmu da Baba Kabiru. Har yau yana nadamar abin da ya mana, domin ya san dai bai kyauta ba. Ai Allah babu abin da bai iyawa. Kunya kan Baba Kabiru ai ya shata. To Hajiya Habi, tun daga wannan lokacin har zuwa tsawon wannan lokacin ba ku fara jin ɗuriyar mahaifinku ba ne ko labarinsa? Yaya Habi ta girgiza kai fuska cike da damuwa ta ce, mahaifinmu tun daga ranar da muka bar Kiru ba mu ƙara ganinsa ba, ba mu kuma ƙara jin labarinsa ba. Ana ce mana wai ya rasu, ya rasu, amma har yanzu jikina yana bani cewa yana raye. Waiwayarmu ne kawai baya son yayi. Hajiya Laminde ta ce, idan ko har yana raye, to me ya hana shi ya nemi ku a matsayinku na ‘ya'yansa abin tunƙahonsa? Yaya Habi ta ce, kila ko yadda mahaifiyarmu ta fice masa a rai ne, haka mu ma muka fice masa a rai, ko kuma yana ganin babu wata rana da za mu iya yi masa ne, ko kuma gaba ɗaya ya manta yana da wasu ‘ya'ya Habiba da Ma'aruf ne a duniya. Oho, ko dai menene, haƙƙinmu ne yana wuyansa, akwai kuma hisabi a tsakaninmu a ranar gobe kiyama. Hajiya Laminde ta nisa gami da gyara zamanta ta ce, Allah ya kyauta Hajiya Habi, idan har mahaifinku na raye, Allah ya ba shi ikon ganawa da ku, ya nemi gafararku, domin duk halin da kuka shiga shi ne sila, sai dai Allah ya yafe masa kawai. Ta kaɗa kai ta ce, Allah dai ya haɗa fuskokinmu da alkhairi kawai. To amin, na gode Hajiya. Bari na ƙarasa gidan sunan, lokaci yana tafiya, ko da yake ba a banza ya tafi ba, na sami ƙaruwan abubuwa da dama na rayuwa, na kuma gode. Ta ce, haba, babu komai, ki gaida mai jegon, ni dai sai bayan suna zan je na duba ta. Ta tashi tana sanya hijabinta tana cewa, to Allah ya ba mu alheri. Ita ma ta miƙe har ƙofar zaure ta raka ta. Suka ƙara yin sallama sannan ta dawo cikin gida. Zuciyarta cushe duk lokacin da ta tuna wahalar da ta sha da Ma'aruf da kuma shiga tsakanin biyayyar da yake mata da Samiha ta yi, gaba ɗaya sai ta ji ta ƙara tsanar Samihar. Haka zalika kullum ta tuna, takan wuni cikin baƙin ciki da tunanin yadda rayuwarsa ta kasance. Shi ko Alhaji Ma'aruf bai dawo gida ba sai bayan la'asar. Yana dawowa kuma ya fara shirin tafiya. Yaya Habi ta dube shi a lokacin da yake yi mata sallamar tafiyar ta ce, ina ganin alamar kana cikin damuwa. Na ɗauka kuma damuwar ka zo ka gaya mini, amma na ga kana shirin tafiya ba tare da ka gaya mun komai ba. Ya girgiza kai ya ce, damuwa kuma Yaya Habi? Ta kaɗa kai, ƙwarai da gaske kuwa. Ya yi ɗan murmushi ya ce da ita, ni bana cikin damuwa, lafiya ta ƙalau. Ta jijjiga kai ta ce da shi, haka dai ka faɗa, amma kowa ya dube ka Ai ya san kana cikin damuwa, amma ni ma karambani na yi na tambaye ka, don na san damuwarka ɗaya ce, wacce ba ta wuce matarka, amma ba ka san na faɗa. Shi kenan, ranar da baƙin cikinta ya kashe ka, ai a kawo min gawarka, kai ka sani. Ya yi saurin girgiza kai ya ce, kada ki ɗauki hakkin Samiha, ni ba abin da ta yi mini, ba kuma abin da ya shiga tsakaninmu, kuma ni ba ni da wata damuwa kin gani nan. Ya tura hannu a aljihunsa ya zaro kuɗi ₦10,000 ya miƙa mata. Ta amsa tana godiya, sannan suka jera har zaure. Sai da ta ga tashin motarsa sannan ta dawo cikin gida. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa, amma ba yadda Samiha ke mafarki ba, domin kullum Samiha cikin zarginsa take yi. Duk da kasancewar Alhaji Ma'aruf yana matuƙar ƙoƙarin nuna mata cewa shi fa yanzu ba shi da lokacin kowace ‘ya mace. Amma fa ta ƙarƙashin ƙasa sam Alhaji Ma'aruf dai ya kasa danne zuciyarsa, ya kasa yaƙi da shaiɗan domin ya daina mummunar ɗabi'arsa ta bin mata. Abin ya zamar masa tamkar taba, domin dai ya kasa bari, har yanzu yana mu'amala da matan banza, amma kuma a kowane lokaci yana nuna masa Samiha cewa shi yanzu Ustaz ne mai gudun hanin Ubangiji tare da aikata umarninsa. Domin a yanzu duk sanda ka ganshi, za ka ganshi riƙe da tasbaha yana lazimi. Mutumin ƙwarai dai sosai. Akan haka ya sa sautari idan Samiha na son makanta zarginsa sai ta daina, a dalilin tana kallon mijinta mai tsafta ne a yanzu. Dalilin hakan ta ɗan fara samun kwanciyar hankali tare da ci gaba da yi wa mijinta biyayya da kuma hidimanta har ma da hidimar gida da ya kamata a ce shi ne ma yake yi. Ita ko Surayya tunda ta samu ta gama jarabawarta wacce ta natsu ta yi ba tare da fargaban za ta ƙara faɗuwa ba, sai ta tattara kayanta ta koma Gusau. Bayan ta tabbatarwa da Bashir cewa tana jiransa a can Gusau ɗin. Amma wani abin da ya ƙara gigita Surayya shine har ta kwashe watanni 6 da komawa gida babu Bashir ba alamarsa. Tun tana kiran wayarsa yana kantara mata ƙaryar cewa yana nan tafe, yana son kasuwancinsa ne ya zauna sosai kafin ya zo. Daga bisani ma gaba ɗaya ko ta kira wayarsa ba ta samu a dalilin canza layin wayarsa da ya yi gaba ɗaya. Surayya ta shiga wani irin mugun hali da tunanin ko dai Bashir ya ci amanar ta ne. Gashi mahaifanta sun fara matsa mata akan maganar aure. Tunda abin da mahaifinta yake son ta yi ta kuma gama da ƙyar, sauranta ta karɓi kwalinta. Dalilin hakan Surayya ta ƙaryar cewa ana neman sa a makaranta. Daga nan ta Kano musamman domin ta je gidansu Bashir ta gani ko lafiya. Da ta isa gidansu a waje ta tsaya ta aika a kira shi. Sai aka ce a zo a gaya ma mai neman nasa cewa yana shagonsa nan kan kwanin shigowar unguwansu. Don haka ta juya ta shiga motar gidansu, direba ya ja ta suka koma baya. Zaune a jikin shagon ta tadda shi, shagon ya cika da kaya gwanin ban sha'awa. Yana ganinta ya tashi da sauri cike da mamakin ganinta. Surayya, lafiya kuwa? Abin da ya fara tambayar ta kenan. Ta yi ɗan murmushin ƙarfin hali ta ce da shi, abin da zaka fara tambaya kenan? To lafiya lau, na zo ne na gani lafiya kake, me kuma ya samu layinka da ko an kira ba a samu ne? Bashir ya gintse fuska ya ce, na canza layi ne, me ya hana ki kira ni? Ka ce ka canza layi. Ya dube ta ya ce, ban san kin sa min wannan dokar ba, ai da tuni na kira ki na gaya miki, ki yi haƙuri uwata. Kallon mamaki take masa, Bashir ni kake gaya wa wannan maganar? To shin ma me kake nufi ne? Ina maganar mu ta kwana? Ina buƙatar ka fito ne. Sai da ya yi mata kallon tsaf ya ce da ita, na fito? Sai ka ce wani rana ko wata. Ta gyara tsayuwarta, ban gane ba. Yanzu zan ganar da ke, kin san komai lokaci ne. A gaskiya Surayya, a da na so ki, na yi burin aurenki, amma da na ga irin rayuwar da kika saka kanki gaba ɗaya sai aurenki ya fita daga cikin raina. Binki kawai nake yi saboda kina taimaka min ne, amma kin san cewa burin kowane ɗa namiji ya auri mata kamila natsatsiya, don haka ki yi haƙuri. Na gode da halaccinki a gare ni. Domin kamar yadda idanuwanki ke gani a yanzu, Allah ya albarkaci shagona da ke ne silar kafuwarsa. Hawaye tab a idanuwan Surayya.
Maƙogwaronta ya riga ya bushe, hankalinta ya yi matuƙar tashi. Ta fi minti 3 tana kallonsa, shi ko tuni ya juya yana gyara zaman kwalin biskit ɗin da ya goce. Cikin hawaye ta ce da shi, "Lalle Bashir, godiya nake, ka kuma cika butulu, ka yi mun mungun butulci, tsakanina da kai sai Allah ya isa, abin da ka yi min sai an yi maka insha Allahu, kuma kai gaggawan maido min da kuɗi na ₦400,000." Ya juyo yana kallonta cikin murmushi ya ce da ita, "400,000 ni kika ba? To ki kawo shaidunki ko a rubuce ko da wani wanda aka yi a gabansa, idan kika yi haka to maganarki ta tabbata." Haushi da takaici ya kama Surayya ta ce, "Au, ta nan ka ɓullo? To shi kenan, ba ni da wani shaidu sai Allah, shi ko Allah sai a lahira zai kasance shaida a gare ni. Don haka na gode, duk abin da kai min ba ni da kaico, rashin kamun kaina shi ya ja min wannan. Don haka ina so ka sani, kamar yadda na riga na tuba, rashin ka ba zai sa ni sake kaucewa hanya ba. Na riga na bi Allah da manzansa, don haka zan koma na ci gaba da zama a gidanmu har Allah ya kawo min mai suna tsakaninsa da Allah, kai kuma na gode." Ko kaɗan kalmar Surayya ba su sa nadama ko tausayinta ya sauka a zuciyar Bashir ba. Abin da dai ya sani shine ba zai taɓa zaɓar ma 'ya'yansa uwa wacce ba ta gari ba, don haka har Surayya ta juya ta fita har ta bar wajen da direbanta, Bashir koɗar bai ji ba a cikin ransa. Wanda sai yanzu ta fuskanci dalilinsa na ƙin juya mata bayan bai wuce dalilinta na taimaka masa ba a cikin al'amuran makarantarsa. To yanzu dai ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Yanzu dai ba ta da wani tsayayye illa iyaka ta ba wa mahaifanta haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai fito mata da wani. Hakika ta yarda da cewa zubar da kai na ‘ya mace ba shi da wata rana a gare ta sai lalacewar rayuwarta kawai, wannan kuma ya isa ishara a gare ta. Najuwa da Ihsan sun zama manyan mata, duk wani abin da ake nema a jikin cikakkiyar mace suna da shi. Hasali ma har Najuwa ta fi Ihsan girma, a dalilin ita Ihsan mai ƙaramin jiki ce, ita ko Najuwa irin manyan matan nan ne masu garin jiki, tana da ƙiba sosai, don haka komai yayi a jikinta, duk da ba za a kira ta mummuna ba. To fa har jikinta ya fi fuskar ta kyau, don haka a duk lokacin da suka dawo hutu gida take faɗa da samarinta. Sai dai har yanzu a ra'ayinta ba ta son auren saurayi, don haka ba ta sauraron samari, sai dai ko idan ta fuskanci kana da masu gidan rana, to za ta iya tsayawa ta saurare ka. A cewarta ba za ta bar banza ba, domin in dai maganar son kuɗi ne da son hutu to Najuwa ta ɗaran masa'a. Yanzu dai hatta kayan shafe-shafen nan na kwalliya Najuwa ta fi Ihsan siyan masu tsada sosai. Don ko Dr. SS ta ba su kuɗin sayan kayan kwalliya, Najuwa takan ƙara da irin kuɗaɗen da samarinta suke bata, ta saya musu masu matuƙar tsada. Ita ko Ihsan da bata damu da tsayawa da samarin ba, ba ta ajiye kuɗi, hakan kuma bai dame ta ba, tunda mahaifiyarta bata gaza mata da komai ba, duk abin da ta ce tana so sai an saya mata. Ita ma ɗin Najuwa don dai rashin godiyar Allah ne da son kai kai inda Allah bai kai ta ba. A yanzu suna cikin shekararsu ta ƙarshe ne a makarantar sakandare, domin a halin da ake ciki ma suna shirye-shiryen zana jarabawar fita ne, sun mai da hankalinsu sosai akan karatunsu. Ba ma kamar Ihsan domin ta fi Najuwa mai da hankali. Haka zalika a cikin shekaru biyun nan da Najuwa ta yi a gidan Dr. SS Daura, babu wanda bata san shi a cikin 'yan uwa da abokanan arzikin Dr. Samiha ba. Yadda kowa ya ɗauki Ihsan, haka suka ɗauke ta babu bambanci. Duk ɗinkin da mahaifiyar Dr. SS Daura Hajiya Marsiya za ta yi wa Ihsan ba ta bambantawa da Najuwa, duk a matsayin jikoki ta ɗauke su. Najuwa ta samu sakewa da ko a gidan mahaifinta ba ta taɓa mafarkin za ta samu ba. Komai na rayuwarta ya canza gaba ɗaya, ba ta ko tuna ita wace ce, balle tunanin danginta da suka baro da mahaifiyarta Barira, wacce bata san a duniyar da take ba. Ita rayuwarta kawai take mai daɗi tare da addu'ar Allah ya ɗaukaka ta tafi haka jin daɗi da wadata. A safiyar wata ranar Litinin ce Wacce ta yi daidai da kwanaki 3 da komawar Gwaggo Saude Daura bayan ta kwashe makonni 3 a gidan jikarta Samiha tana kai ta asibiti ana duba lafiyarta, wanda ta samu sauƙi kafin komawarta gida sosai. Litinin ɗin an tashi ana kwaɗa rana da zafi. Shigar Dr. Samiha ofis kenan Dr. Zainab ta turo ƙofa ta shigo tana faɗin, "Shigo baiwar Allah, shigo mana." Dr. Samiha ta waigo tana dubanta ta ce, "Ke da waye haka kike ta shigo mana?" Ta ce a yayin da take ƙoƙarin ƙara waigen ƙofar domin mai shigowan ya samu shigowa. "Baƙuwa kika yi, tun ɗazun na ganta tana zaune a bakin ƙofar ofis ɗinki tana jiranki. Shine na kai ta ofis ɗina kafin ki iso domin fahimtar da na yi baƙuwar tana da muhimmanci a gare ki." "Muhimmanci?" Dr. SS Daura ta maimaita. Ta kaɗa kanta, ƙwarai kuwa, domin ta gaya min cewa ita ce mahaifiyar Najuwa. Daidai lokacin Barira ta sawo kai ofis ɗin ɗauke da wani ƙunshin buhu marar kyan gani, cike da mamaki Dr. SS Daura ta sa mata ido. Ƙwarai ita ce, sau ɗaya ta taɓa ganinta, amma kamanninta ba za su taɓa ɓace ma tunaninta ba, domin babu ranar da za ta zo ta kama ba tare da tunaninta ya faɗo mata a rai ba. Tana ƙoƙarin ajiye buhun Dr. SS Daura ta ce, "Kai, mai da buhun nan waje don Allah, ki ajiye shi a can domin yana da ƙazanta sosai." Da sauri cikin rashin nuna damuwa ta koma waje ta ajiye buhun a bakin ofis ɗin Dr. SS Daura sannan ta dawo. Tana kallon Dr. SS Daura cikin maraiceewar murya da fuska ta ce da ita, "Sannu likita." Ta ɗauke kallonta daga gare ta ta ce, "Ke ce da sannu Barira, domin duk mutum mai ƙarfin hali irin naki dole ne a yi masa sannu, domin duk duniya ban taɓa ganin mai ƙarfin hali irin naki ba, tunda har kika iya mantawa da abin da kika yi wahalar haihuwarsa. Na rasa sahun iyayen ma da zan ijiye ki Barira." Nan da nan Barira ta shiga matsar ido sosai, hawaye take yi. Tana faɗin, "Don Allah likita, kada ki yi fushi da al'amarina. Hakika na san samun mutum irinki sai an tona. Haka zalika ban taɓa ganin mace mai tausayi irinki ba. Dalilin hakan nake ganin duk duniya a hannunki ne kawai zan bar 'yata ba tare da tunani ko fargaban komai ba. Amma tabbas ni ma na san ban kyauta ba, na kuma san na yi laifi." Dr. SS Daura ta ce, "Kin san laifinki? To me laifinki?" Ta haɗiye yawun bakinta ta ce, "Laifina da na tafi na bar miki ‘yata iya tsawon wannan lokacin ba tare da na waiwaye ki ba." To masu sauraron mu, ga Barira mahaifiya ga Najuwa ta dawo ga Dr. SS Daura. Domin jin yadda za ta kwaranye, ku biyo mu a shiri na gaba. Za ta karɓi ‘yarta ne ko za ta bar mata? A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.